أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gabatar da karatu cikin littafi na Mukarrar Tauhid. Muna bayani akan abubuwan da muka karanta a baya cikin aiki amaliyan, a aikace. Mun yi bayani akan abin da ya shafi bawali, da yadda mutum zai tsarkake kansa daga bawali, da yadda mutum zai shiga banɗaki ya fito. To yanzu za mu yi bayani akan abin da ya shafi al-gha'itu, shine ba haya ko banɗaki ko kashi ko bayan gida. To kamar yadda muka bayani da in mutum ya sa wato ainihin kafarsa na hagu ya shiga banɗaki, to kafin ya sa kafar zai yi addu'a na shiga. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ithi wa min ash-shaytanir rajim. Sai ya shiga. Bayan ya shiga, sai ya je wato daidai yadda bakin toilet ɗin yake, in kuma wurin zama ne akan toilet ɗin na zamani, sai ya zauna. In mutum ya zauna, sai ya wato ainihin a daidaita yadda zai fitar da bahayan ba tare da ya sha wahala ba. Misali, banɗaki kenan, mutum ya sa ƙafarsa na wato ainihin hagu, ya yi addu'a lokacin da zai shiga, ya shiga. To ga bahaya nan misali, nan ne wurin bahaya, sai mutum ya tsuguna. Yana tsugunawa yana mai jan kayansa, ko kuma yana mai cire wandonsa, ko tana mai ɗaga siket ko zani daidai yadda za ta wato ko yadda zai tsuguna domin bahaya. Mutum ya tsuguna ya gama bahayarsa, kar a manta buta ko abun wato share bahayar tana gefen wato dama a ko da yaushe. Sannan mutum bayan ya gama, sai ya wato ɗauka ya wanke hannunsa. Shi ba kamar fitsari ba ne da kawai mutum da ya sa hannu zai wato ainihin share fitsarin, a'a, dole sai mutum ya wanke hannunsa. Wato ana nufin ya jiƙa hannunsa na hagu, ya jiƙa shi sosai ta yadda ruwa zai ratsa hannun. Kada ya sa hannunsa a bushe yana wanke wato bahaya, hannun zai yi wari sosai, kuma haka ba tsafta. Ya jiƙa hannunsa sosai, bayan ya gama jiƙawa ya wanke hannun, sai ya kai hannun daidai zuwa ga duburarsa ko wurin bahaya, sai kuma ya riƙa zuba ruwa, yana zuba ruwa yana wankewa, yana zubawa yana wankewa, har sai ya tabbatar da hannun ta yi bahayar ya wanku fes, ta yadda in ya sa hannu ya shafa duburarsa ya ciro hannun, zai ga ba bahaya a jiki. To shine ya tsarkake kansa kenan. Sannan a wani ƙaulin kuma an ce mutum zai wato ainihin bayan ya gama jiƙa hannunsa nan, sai ya samo tissue paper ko sanda ko dutse wadda ba ta cutar da shi ba, sai ya sa a wurin duburar, sai ya share sau uku ya yar. Kafin nan kuma sai ya sa hannunsa yana wanke wato duburar da ruwa. Sannan wasu malamai ma sun ce ya dace ko ya kamata mutum bayan ya wanke hannunsa, ya wato sa wato hannun a daidai wurin duburarsa, ya share da zallan hannunsa. Idan ya share wurin, sai ya wanke hannun, ya sake sa zallan hannun ya share duburar, sai ya wanke, ya sake sawa ya share, sai ya wanke. Kafin nan kuma sai ya wanke hannun tas, ya ƙara mai da hannun yana zuba ruwa kuma yana wankewa. Duk wannan salo ne na yadda mutum zai wato tsarkaka daga datti ko dauɗa na najasar da ya fito daga jikinsa, wato na hadasi kenan. Allah ya sa mu dace. Sannan bayan mutum ya gama kuma, sai ya wato miƙe tsaye yana mai mai da kayansa a hankali. Kafin ya miƙe ya janye kayan ya maida su. In wando ne ya ɗaura, in zani ne kafin ta miƙe ta gama ɗaura. To haka ake so. Sannan kuma mutum ya wato juya ya fita daga banɗaki yana mai sa ƙafarsa na dama farko ta fita waje. Yana sa ƙafarsa na dama yana mai yin addu'a, yana gufranaka Allahumma, Allahumma alladhi azhaba anni al-adha wa afani. To wannan shine yadda ake wato wanke bahaya. Allah ya sa mu dace, amin.